To ai haƙuri, ba daɗewa za mu yi ba saboda lokaci. Ya kamata mu taƙaita. Zan karanto wata magana wadda da ita za mu rufe, kuma za ta zama matsayin saƙo da ake turawa duk lokacin da aka yi zama. Saboda kwanan baya Dr. Abdallah Gadon Kaya hafizahullah ya ɗaga Jawahirul Ma'ani, ya ce ai duk taɓargazar da ake yi nan suka gani. Sai suka zauna suka yi hayaniya, suka yi zage-zage, wane ne wane ne za a kai shi ga hukuma ya nuna abin kaza da kaza da kaza. To saboda haka za a ba da saƙo, kuma saƙon za a bayar da shi ne a madadinsa, kamar yadda aka saba. To shi zan buɗe littafi in karanta shi ma saboda wani dalili. Yawwa, ai an san wannan ko? Eh, an san shi ko? To masha Allah, mala ya ce Alaji ne. Eh, haka suke faɗa, gashi na a rubuce, haka suke rubutawa. Kun gani? Alhaji Ibrahim, kun gani? Abdallah Iyas. Yawo, haka suke faɗa. Saboda haka in mun ce Alhaji ba wai aibanta shi ba ne, su ne idan za su buga littafinsa sai su rubuta. Eh, ga alamu kila ya je maka ko? To Allah ya saka da alkhairi. To wannan littafi saboda haka zai zama saƙon Dr. Abdallah. Muna fatan kuma na biyar kenan ko? Wanda sauran saƙuna za su zo. Sunan littafin Fi Riyadu Tafsir lil Qur'anil Karim sunansa kenan, ga hoton shehu nan. Shi yasa mun yi muƙaddima a farko cewa muna da izinin mu shiga littattafansu mu ce ga abin da suka faɗa ko? To alhamdulillah, wannan tafsiri ne, Alƙur'ani ne shehu ke bayani, ba sufanci yake magana ba. Aya yake fassarawa ta Alƙur'ani. To shi ma wannan ba ni da izinin in ɗauka in karanta? Eh, Allah ya sa mu dace. A koma littafinsa Aljuzu Sadis, juz'i na ƙarshe kenan, shafi na 183 zuwa na 184, abinda zan karanto duka yana ciki insha Allahu ta'ala. A kamin in karanta zan muku wasu tambayoyi, sai ku taya mu ba mu amsa. A Nana Maryam, mahaifiyar Annabi Isa, da Allah tana da miji? Waye mijinta? Babu? Babu kuka ce? To Allah ya sa mu dace. To wanda ya ce tana dafa, sai mu bari shehu ya bada ansa ko? To Shehu Ibrahim ya zo yana fassara ayan wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina. Wannan jimla ta wannan aya ya zo yana tafsiri, yana ƙoƙarin bayyana abin da Allah yake nufi. Sai Shehu Ibrahim ya ce ma'ana zalika, ma'anar abin da Allah ya bayani a baya, annallaha, haƙiƙa Allah, khalaqa Muhammadan li nafsihi, ya halicci Annabi Muhammad don kansa. Wa khalaqa al-ashiya'a li Muhammadin, ya halicci al'amurra, ma'ana halittu, don Annabi Muhammad. Ha hadisi suke kirkirowa a nan, suna cewa wai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce khalaqatul khalqa, wato min ajalika, na halicci halittu saboda kai Annabi Muhammad. Wa khalaqtuka min ajali, kai kuma na halicce ka saboda ni. Wanda wannan hadisi ne na sufaye, ba hadisin manzon Allah ba ne, ba ya da isnadi, ba shi cikin littattafan musulunci, sai a littattafan ɗariƙa. To sai Shehu Ibrahim ya ce, sai ya yi ishara ya kawo shi da ma'ana, ya ce ana min nurin lahi, wai manzo Allah ya ce ni daga hasken Allah ne. Kun san mun karanta baitin Shehu a tiku san ka a ɗazu. Wal mu'minuna min nuri, su kuma muminai asalinsu sun fito ne daga haske na, suka ce manzo Allah ya faɗa. Wannan shi ma hadisi ne na sufaye. Kun san su ba sa neman isnadi, kamar yadda wannan ya kawo Ahmadu Rufa'i A cikin littafinsa Halatu Ahlil Binnan Ahlil Lahi, a cikin wannan littafin, ko Halatu Ahlil Haqiqa, wani suna dai mai kama da haka, da littafin Ahmadu Rufa'i, sanannen littafi ne, yake cewa isnadin mu sufaye, in muka yi magana kace ina dalili, ina isnadin wannan magana, to su sukan ce haddasani kalbi, haddasani fikiri, haddasani sirri anillahi azza wa jalla. Shine isnadin su. Zuciyata ta karbo daga tunanena, tunanena ya karbo daga sirrina, shi kuma sirrina ya karbo daga Allah. Su ba ruwansu da isnadi. To wannan hadisi ba hadisin manzon Allah ba ne. Sai ya ce awwalu ma aujadallahu hadha Nura, farkon abin da Allah ya fara samar da shi shine wannan haske. Wa huwa hadha ruhu, kuma shine wancan ruhu da ya gabata a wannan aya, fa nafakhna fihi min ruhina. Wai min ruhina ɗin nan, to shine wannan ruhi na manzon Allah da Allah ya halitta, shi yasa muka yi bayani a ɗazu. Sai ce wa huwal malakul karubi, kuma wasu sufayen na kiransa da al-malakul karubi, mala'ika al-karubiyun. Zaka ga sufaye na ambatar su kamar Ibnu Arabi, wai su mala'ikun, mala'iku wasu mala'iku ne daban suke keɓantattu a cikin mala'iku, wanda waɗannan mala'iku da Allah ya ba da labari ba sa ganin waɗancan, kamar dai matsayinmu da aljanu ko su mala'ikun. Saboda haka su karobiyun su ke tsaron mala'iku irin su mala'ika Jibril, malakul maut da sauransu. To wai a wani zancen nasu na sufaye sukan kira shi da almalakul karobi, shi wancan ɗin fanafakhna fihi min ruhina ɗin nan fi ba'd al ahadith. Wai kuma sai ya ce wai ya zo a wasu hadisai. To a wani hadisi zaka samu wannan magana? Saboda matsalar da shi Alhaji Ibrahim ya samu, yana da matsala a harkar hadisi. Shi yasa da ya rubuta littafi Sa'adatul Anam bi aqwali Shaykh islam, dalibinsa surukinsa Aliyu Sisi, da ya zo zai yi takharijin hadisan da ke ciki, sai kaga yana wa shehunsa gyara. Hadisi kaza da Shehu ya kawo bai inganta ba, maudu'i ne, da'ifi ne. Ɗalibinsa fa, sakatarensa. To haka shi ma Shehu Tijjani yake. In ka shiga Jawahirul Ma'ani zaka ga yana ta kawo hadisai rubabbu, yana jingina ma manzon Allah. Wa huwa ad-durratul bayda'u, kuma shi ake wa suna da ad-durratul bayda'u fi ba'd al-ahadisi. Haka ne, wai a cikin wasu sashin hadisai irin nasu, kun san ba sa tambaye isnadi. To shi yasa in baka san su ba sai su wahalar da kai, amma duka ƙarya ne, ba hadisan manzon Allah ba ne. Amma idan ka ji sun ce wato ar-ruhu ko al-malakul karrobi ko kuma ad-durratul bayda'u, sai ya ce kuma wa huwa al-aqalu fi ba'd al-ahadisi, shi ake kira da al-aqalu, hankali a wasu hadisai. Duk abu ɗaya ake nufi. Zaka ga ad-durratul bayda suna yawan ambatonta, kamar Shehu Tijjani cikin kasidar da ya sata ta Ahmadu da Suki, ala durratul bayda'i kana ijtima'una wa fi qaba qausain ijtima'ul ahibbati. To asalin ta kasidar Ahmadu da Suki ce, sai Shehu Tijjani ya ainihin abin da ake kira da al-intihal, as-sariqatu shi'iriyya, wani yayi waƙa ka je ka sato ka makala ma kanka, kuma ba tare da ka faɗa cewa wannan waƙa ta wane bace. To shine Shehu yayi, wanda Muhammadu Nazifi ya kawo ta cikin Ad-Durratul Kharida. Sai ce wa huwa al-haqiqatul muhammadiyya, kuma shi ake kira da al-haqiqatul muhammadiyya. Duk wannan istilahat din da mun ga karanto, to abu ɗaya sufaye suke nufi da shi, shine wancan ruhi na manzon Allah da Allah ya fara halitta. Sai ce ibaratun mukhtalifa wal ma'ana wahid, lafuzza ne daban-daban daban-daban daban, amma ma'ana ɗaya ce. Ko ad-durratul bayda'u, ko al-malakul karrobi, ko ar-ruhu, ko al-aqalu, duk abu ɗaya ake nufi. Sai ce to ce wadda Allah ya yi fa nafakhna fihi min ruhina, in ka koma Suratul Isra a tafsirin sa shi Alhaji Ibrahim Inyass, ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala wa yas'alunaka 'anir ruhi qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila.
Sai ce to wannan ruhu din, sai sake irin wannan bayani hawaye dai shine ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A can cikin suratu Hud sai ce Allah ya ɗauki wannan ruhin sai ya ɗora shi akan al'arishi. Da Allah ya zo bayani sai ya ce ar-rahmanu, waye ar-rahmanu kenan? Annabi Muhammadu, alal arshi stawa. Sai ce amma ragowar annabawa su kuma suna kan al-kursi, shi kuma manzo Allah shi yake ka al'arshi. In ka koma tafsirinsa suratul Isra, ƙarƙashin waccan aya, shi Alhaji Ibrahim ya yi wannan bayani. A can ma sai yake cewa to ka gani a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da annabi Adam, wannan ruhin shine Allah ya ɗauka ya busa ma annabi Adam shi, fakana basharan, sai zamo mutum. Sai ce to ta wannan hanya annabi Muhammad shine uba ga annabi Adam, saboda shine uban ruhinsa. Duk wani mai ruhi to manzon Allah ne ubansa, tun daga kan annabi Adam har zuwa ƙarshen duniya. Duk wata halitta a duniya kowace iri ce, to manzon Allah shine ubanta, saboda shine asalinta. To wannan ruhi shine Allah yake nufi da fanafakhna fihi min ruhina, muka busa mata ruhin, ma'ana muka busa mata manzon Allah a cikin al'aurata ita na Maryam. Haka Shehu Ibrahim yake nufi, haka ya faɗa a cikin tafsirinsa na suratul Isra. Yace to a dalilin haka sai na Maryam sai ta ɗauki cikin Annabi Isa. Sai ce to ka cewa Annabi Isa ba ya da uba? Sai ya ce fa Isa, kaga Annabi Isa abuhu haƙiƙatan, wanda ubansa haƙiƙatan la majazan. Haka abin yake, ba ma majazi ba ne, haƙiƙa ne. Mahaifin Annabi Isa huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Eh, ba laifi mu yi bayani don a gane. Ma'ana da aka busa mata wannan ruhin sai Annabi ya sadu da ita ta hanyar da shi ya sani. Saboda haka su sai su fito su yi mana bayani. Sai ta ɗauki cikin Annabi Isa, ta haifi Annabi Isa. Annabi Isa yana matsayin ɗa ga Annabi Muhammadu. Ba kuka ce bai da uba ba? Ba kuka ce na Maryam ba ta da miji ba? To bari mu ci gaba.
Na ayar inna masala Isa inda Allah ka masali Adam. To yanzu sai kawo mana na Annabi Adamu ba ko?
Allah ya za mu dace. To bari mu karasa sai mu yi ta'aliki akai. Lihazal qurbi, sai ce ai saboda wannan kusanci ne na nasaba tsakanin Annabi Muhammadu da Annabi Isa. Annabi Muhammad yana matsayin uba, Annabi Isa yana matsayin ɗa. Sai ce ma kana bainahuma nabiyyun, shi yasa Allah bai da ya turo annabi tsakaninsu ba, saboda kada a rabe tsakanin ɗa da uba. To kamar kai masa tambaya, to ya aka yi an haihu kuma ba mu ji labarin ina aka yi aure ba? Sai ce a'a, wa tazawwaja sallallahu alaihi wasallama bi ummihi fil janna. Manzo Allah zai auri uwan ne a aljanna, sai an je aljanna, amma dai yanzu ba a yi aure ba duk da an samu haihuwa. Yanzu ɗan ɗan ne kenan? Haihuwar ta mice ce kenan? Yawwa, to sai su ba kar ku faɗa ku, su ba mu bayani, su fito su gaya mana Annabi Isa ɗan mene kenan.
Auren da ba a yi shi a nan.
An ce ba a yi shi ba, za a yi shi a aljanna, amma ga da an samu. Sai ma ya bayani, sai ya ce adatuna na hannu, mu al'adan mu, ka duba fa, ya tsalkake kansa don ɗaya ya ci mutuncin manzon Allah. Sai ce al'adan mu da sauran ragowar mutane a tazwiju, auratayya ko aurarwa, yasbiqul walada, shi yake rigan ɗa. Duk wanda ka gani za a ce maka ga iyayensa. To in dai ɗan sunna ne za a ce sai da aka ɗaura ma iyayen aure sannan mi ya ce wai to mu haka muke. Amma shi Annabi Isa shi ba haka yake ba, ba haka yake ba. Sai ce walakin na hazal walada, sai dai wannan ɗa shi Annabi Isa alaihi salam wulida, an haife shi ne ta hanyar manzon Allah qabala an ya tazawwaja abuhu bi ummihi, kamin ubansa Annabi Muhammad kenan ya auri uwarsa Maryam. To na abubuwa guda huɗu ne. Na farko, kar ku manta, Yahudawa sun jefi na Maryam da irin wannan. Zaka ga Allah ma dunkule abin yake yi. Wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama, sai ce mi? Allah bai ma faɗi abin da suka faɗa. Sai ce buhutanan azima. Su Yahuda abin da suka jingina mana na Maryam na cewa ai kaza kaza kaza, sun jefe ta da wani sakamakon cikin Annabi Isa da take da shi. Allah in ya zo bai ma bayani, sai dai ce kiran ƙarya ne ma babba babba mafi girma. Wancan abin da Allah ya kore fa, sai gashi shi Alhaji Ibrahim ya zo ya ce a'a, Annabi Isa yana da uba, ubansa Annabi Muhammadu, kuma auren ma ba a yi ba sai an tada duniya an je aljanna. Sai ce nan haihuwar ta riga auren, to su zo su gaya mana me hukuncin wannan haihuwar, me matsayin Annabi Isa. To kaga a nan a cikin ayar ma Alhaji Ibrahim ya karyata Allah. Saboda mi? Allah cewa ya ahsanat farjaha, ta yi mi? Amma shi sai ce a'a, an saka mata manzo Allah, an tusa mata manzo Allah, ta ɗauki cikinsa. Shi kuma Allah ya ce ta tsare al'auranta. Kaga tana ya ta Allah. Sannan duk musulman duniya duka, har ma inda ba musulmai ba, wasu daga cikinsu sun yi ittifaki kan cewa Annabi Isa ba ya da uba. To Alhaji Ibrahim a nan gasganta Allah ya kokare ta shi yayi? A su za su ba mu amsa. Na biyu, ce wadda ya yi an haifi Annabi Isa amma auren ba a yi ba, kuma Annabi Muhammadu shine ubansa. Shin girmama Annabi Isa ya koko cin mutuncin Annabi Isa ya? Su da za su ba da amsa, a ƙaddara ɗaya daga cikinsu a ce iyayensa a garka suka haife shi, sannan daga baya sai aka ɗaura ma iyayen nasu aure, zai ce ka ci mutuncinsa ko ba zai faɗi haka ba? Na? To wanda ya raba ma manzon Allah fa, wanda ya raba ma Annabi Isa fa? Sannan ita Nana Maryam da ayoyin Alkur'ani suka barrantar da ita cewa bata taɓa zina ba, cewa ta haɗu da manzon Allah ta haifi Annabi Isa, ita kuma tuhumar ta me da me? Sai ku fito ku ba mu amsa. Sannan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai aure ta a aljanna, amma ana auren ya auku, shin wannan abin da manzon Allah ya meye sunansa? Wannan abin da manzon Allah ya da Nana Maryam meye sunansa? Ku fito ku ba mu amsa. In kuma wannan larabcin ba haka yake fito, ku fito ku gaya wa duniya. Inda aka ja larabcin kuna da dama ku fito ku ce nan larabcin babu. Ga littafin. Ga littafin mun ɗauka mun karanta. A nan ma ya ƙara, to wannan shine dai a taƙaice. Sai ya ƙara wata kwaɓa kai da ya kai kawo ma ƙarshe ma sai ya ce na Maryam ɗin ma ba mace ba ce, namiji ce. Duka ya ce na Maryam rajulun ce fi suratin ra'atin, mace ce kawai aka sa mata hoton namiji ce aka sa mata hoton mace. Duka anan fa, amma wai duka mu ne maƙiya manzon Allah. Wannan ba Alhaji wa tafsiri yake yi ba, ba zancen fana'i, ba zancen fana'i ake yi ba, aka raba kallau.
Sirrul akbar
ba asirrul akbar bane, bale ku ce a wannan na alkhawas ne. Wannan tafsiri ne aka yi don kowa ya gane maganar Allah. To wai wannan abin da ya faɗa wai yana daga cikin abin da zancen Allah yake nufi. Kuma wannan duka fassarar wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Ka gani ayan ma tana ƙaryata shi, ayan ma tana ƙaryata Alaji. To wannan saƙo ne na Dr. Abdullah Gadon Ƙaya na biyar. Saboda haka sai su fito su ba mu amsa me matsayin manzon Allah akan wannan magana ta Shehu Ibrahim, wannan abin da ya raba masa me shi.
Abin me matsayin Annabi Isa, tunda an ce ga ubansa amma auren ba a yi ba? Me matsayin na Maryam? Allah ya ce bata taba zina ba, amma kuma gashi an ce ta haihu ta hanyar wani kuma ba a yi auren ba. Sannan ijima'i da aka yi ƙarƙashin nusus da suka tabbatar da cewa Nana Maryam ba ta da miji, Annabi Isa bai da uba, Alhaji ya zo ya karya wannan ijma'in, ya ce fa'isa abuhu haƙiƙatan la majazan huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Ne matsayin wannan abin aure Alhaji Ibrahim Inyass? Sannan cewa na Maryam ma ba mace bace, namiji ce, wal iyazu billah, abun babar ta yi yawa. Lokaci ko bala?
Ci gaba.
Saƙon yayi?
A ci gaba, ci gaba.
To alhamdulillah. To saboda haka a wallahi su bi a hankali, kara muke musu. Eh, in ba su bi a hankali ba za mu fito da abubuwan da sai sun kasa bacci. Wannan kuma kaɗan daga ciki ne. Eh, muna ɗan taƙaita abubuwa ne. Kun ga littattafai nan, na so in karanta amma saboda wasu dalilai to an ɗan sassauta musu a haka. Eh, an ɗan sassauta musu saboda ba a baje komai. Wannan an ɗan haska ne, idan sun fito gaba ɗaya a mutane to sai mu daka su. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.